Har wanda sai ya iya tafiya da gudu kafin ya yi amfani da su, don sun fi ƙarfin jariri, wanda ɗaki guda ake tara kayan a cikin sashen Amatu. Duk ya tafiya ya dawo, a can ake kai kayan, wanda ya sa tunanin ya ma fi su zautuwa wannan rabin ran Anti Zara ɗin. Tsakaninta da shi gaisuwa ne, shi ma sai idan an ci sa'a sun haɗe by mistake, saboda sai ta yi fiye da wata ko wata 2 ma bata gansa ba, saboda sosai yanzu ya rage zama sai yawan tafiye-tafiye. Dr. Salman kuwa ya yi tafiya baya ƙasar tun cikinta na wata 4 ya yi tafiyar, amma kusan kullum a yini shi da Usi bata san wa ya fi wani kira ba. Cikinta yanzu yana wata na 7, wanda ya girma ɗan daidai ba laifi, wanda ya sa ƙafafunta ɗan kumbura kaɗan, shi ya sa ma kullum ake fita da ita haraba tana ɗan zagayawa, saboda Dr. Fatima ta ce ta ringa motsawa tana ɗan zagayawa. Duk wani bayani na update akan lafiyar cikin Dr. Fatima, MD Zabira take fara kira, saboda a gurinsu tamkar shine mahaifin abin da za a haifa ɗin. An kowa ya san irin shaƙuwarta da ƙaunar da ke tsakaninsa da ɗan uwansa kafin ya rasu, so ko ba a faɗa musu ba, sun san babu wanda zai ɗauki responsibilities na cikin bayan shi, bare ma kuma shine ya bada wannan oda ta komai a sanar da shi, har ranar haihuwar, ma'ana EDD ɗinta, duk ya sani. Zaune suke a falo ita da Anti Salamatu sai da Ummi da ta zo duba ta. An kwana 2 tun da ta shiga wata na 8 take fama da ciwon kai mai tsanani. Dr. Fatima ta yi ta duba ta, ta sanar musu da tana fama da matsalar high BP ne, wanda dole su yi monitoring ɗinta, saboda idan bai sauka ba ya koma normal, to yana da wahala ta iya haihuwa da kanta, sai dai CS. Maganin Ummi ta miƙa mata, a hankali ta karɓa tare da karɓar robar ruwan da ke gabanta. Ta buɗe a hankali tana ɗan kurɓa saboda tana ɗan kurɓa, ɗan lumshe ido ta yi saboda ko ido ta buɗe sosai kanta kamar zai tsage. Maganin ta shanye tana ajiyewa robar daidai da Fatima ta shigo falon ɗauke da sallama. Suka juyo dukkanin suka kalle ta suna mata sannu da zuwa, banda Amatin da ta kasa ko buɗe idanuwanta da ke lumshe, sai kawai ta ji hancinta na shaƙo mata ƙanshin Imperial Majesty sama-sama. Bata buɗe idanuwanta ba saboda ta san bai taɓa shigowa ba, kuma ta san bai da dalilin da zai sa shi shigowa ɗin, dan daman da cikin ya damu ba wai ita ba. To kuma Dr. Fatima ma kafin ta faɗa musu komai dangane da cikin sai ta faɗa masa. Tuntuni haka yake, haka suke, don haka bata saka ran akwai abin da zai taɓa sanya shigowa ba. "Mahmud, ka ne da kanka yau?" Maganar Ummi ta sanya ta buɗe rufaffun idanuwanta cikin rashin sa'a sai a cikin nasa da ya zuba mata ido a karo na farko da ya kafe ta idanuwansa yana kallon cikinta da ya ƙara girma. Cire idanuwanta cikin nasa ta yi a karo na farko, wata irin tsananin kunyarsa ya kama ta saboda ganin irin kallon da yake wa cikinta. Ta ɗan muskuta a hankali tare da ɗan jan wuyar rigarta sama saboda buɗaɗɗen wuya ne. Ɗan ɗagowar riga ce mara nauyi, sam hannunta ma ƙarami ne irin na shimi. A hankali ya sauke kansa yana zaunawa a kujerar da ke fuskantar tata. Ya kalli Ummi, ya buɗe baki cikin yanayinsa na nutsuwa, cikin sauti mai taushi ya ce, "Barka da yamma Ummi, na same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau. Yaushe ka dawo ne? Dan last time da na tambayi Zara ta ce min kana Turkish." "I came back this evening." "Allah sarki, to sannu da hanya." "Thank you Ummi," ya furta cikin ƙaramin sauti saboda sam kwata-kwata rayuwarsa bai saba da a nuna masa kulawa ba, musamman daga gare ta, shi yasa ya ji abin wani iri har bai san yaya zai amsa mata ɗin ba bayan da ƙanƙanin kalmomi. Kallon Anti Salamatu da ta kawo masa drinks yayi tare da ɗan girgiza kai yana cewa, "No, thank you, bana buƙatar komai, I'm okay." Mai da kallon sa ya kan Ummi cikin nutsuwa ba tare da ya kalli Amatu ba ya ce, "Ummi, Dr. Fatima ta yi min bayanin komai dangane da yanayin da take ciki, wanda ya kamata a san asalin menene yasa ta kasa kwantar da hankalinta, ko dan saboda lafiyar abin da yake tare da ita. Me yasa ba za ku faɗa mata ta kwantar da hankalinta ba? Saboda high BP ɗin nan is very serious issue and I can't." Sai yayi shiru ya kasa ƙarasa faɗa. Ya ɗan kalli gefenta kaɗan tare da mai da kallonsa kan Dr. Fatima ya ce, "Please make her understand illolin BP game da ciki, please." Kallonsa Dr. Fatima ta yi kafin ta juyo ta kalli Amatan da take mamakin yadda ashe dama yana magana haka sosai, sai dai maganar tasa ta fi kama da kamar ransa a ɗan ɓace yake. Cikin damuwa ma Ummi ita ma ta ce, Haka ne kam Amatu, don Allah ki cire damuwar, idan ma damuwar tsoron haihuwar kika saka a ranki. Ki cire, zaki haihu lafiya, musamman muna ta miki addu'a. Idanuwanta biyu suka ciko da hawaye har suka fara gangarowa, wanda ya sa kowa zuba mata idanunsa cikin mamaki da damuwa. Dr. Fatima ce ta kama hannunta ta ja ta ɗaki tare da ce musu kar su damu, za ta yi magana da Amatu, za ta ji matsalarta. Ɗaki suka shiga tare da rufo ƙofa, suka bar su Ummin zaune tsit cikin juyayi. Kiran wayarsa aka yi, ya miƙe ya fice a natse tare da ɗaukar wayar, yana magana kamar baya son yi, ya nufi hanyar sashen su. Kallon Amatu Dr. Fatima ce cikin nutsuwa da kulawa ta ce, "Amatu, kar ki damu, ni likita ce, duk abin da na tambaya kada ki ji komai, kar ki ɓoye, ki faɗa min, saboda lafiyanki da abin da ke cikinki muke so, kuma ke ma na san ba za ki so komai ya same ku ba. Kina da matsalar da kike ji ne dangane da cikin ko kuma a jikinki?" Numfashi ta sauke tare da sauke kallonta daga Dr. Fatima ɗin, ta buɗe bakinta da ya nauyi ta ce, "Dakta, kaina ne ke tsananin ciwo, sai kuma kamar na daina jin motsin cikin tun jiya." Kallon Dr. Fatima ta da sauri cikin 'yan razana am zamtowar ta likita, sai ta saki murmushi cikin kulawa da kwantarwa a mata hankali da ce, "Jiya tun yaushe baki ji motsin ba?" "Tun da yamma da na ji, ban sake ji ba." Sake wani murmushin mai sauti ta yi tare da dafa hannun Amar ta ce, "Kin ga wannan ba wani matsala ne babba ba, za mu duba mu gani, insha Allah baby lafiyansa ƙalau. Bayan wannan menene kuma matsalar?" Dagowa ta kalle ta kafin ta yi ƙasa da ido cikin damuwa ta ce, "Ciwon mara, sai kuma gashi ɗazu na ga jini kaɗan kaɗan kamar yana zuwa." Kamar ne ko kuma kin gani ɗin? "Na gani," ta faɗa kai tsaye tana bayyanar da damuwarta. "Ok Amatu, kina ji, kar ki damu sosai don akan wannan. Insha Allah yanzu zan je da ke asibiti, zan duba ki a can, saboda kin ga gaskiya lokacin haihuwar ki bai isa yi ba. Ana haihuwa ne a 36 weeks zuwa 40, har ma fiye da haka. Amma ki yanzu kina da 33 weeks, at least ko da za a yi haihuwar gaggawa ne ki kai ko 35 haka. So yanzu zan je da ke asibiti, za mu duba matsalar mu gani. Amma ke ma sai kin taimaka kin rage damuwar komai a ranki, saboda kin ga damuwa ce ta saka BP ɗinki rising, amma an hawan BP kuma na iya leading komai. So please Amatu, ki cire damuwa, insha Allah komai zai zo yanda ake so ake kuma fata, kin ji?" Ajiyar zuciya ta sauƙi a hankali kafin ta ɗaga kai tana cewa, "Insha Allah, dakta." Dr. Fatima ce kawai ta fito ta baro Amatun cikin ɗaki don ta shirya ta fito su tafi. Zama Dr. Fatima ce ta fuskanci Ummi da ta zuba mata ido tana tsumayin jiran abin da za ta faɗa musu. Ta ɗan sauke numfashi cikin yanayi na damuwa kaɗan ta ce, "Gaskiya akwai matsala dangane da yadda ta ce ba ta jin motsin cikin, ga kuma zuban jini," ta ce, "don haka ina ga asibiti za mu ba ta gado ta kwanta, mu fara monitoring BP ɗinta da lafiyar bebin har mu samu ta kai lokacin haihuwar. Sai dai ma ba zan ce ga komai ba yanzu, sai na je asibiti mun yi scanning mun kuma duba ta mun gani, mu san meye abin yi." Ajiyar zuciya Ummi ta sauke jiki a mace ta ce, "To Allah ya sa mu ji alkhairi. Mun bar wa Allah komai, Allah ya mana jagora." "Amin, Anti Salamatu," Dr. Fatima suka ce suka su ma jikinsu a mace. Dr. Fatima ce ta miƙe ta fara ficewa tana latsa kiran MD don sanar masa halin da ake ciki. Cikin doguwar rigar jikin da ta fito, sai dogon hijabi da ta sanyo. Fitowa suka, Ummi na riƙe da hannunta saboda kafafuwanta da suka kumbura sosai, da ƙyar take taka su, ga mararta da ta yi nauyi tana mata ciwo. Baƙar Jaguar Range Rover suka tarar faki a bakin ƙofar falon, a kunne sai ƙyalli take tana aiki, duk da ba san ganin wanda ke ciki. Kowannen sai da ya ayyana Mahmud Zabira ne, saboda shi kaɗai ne ke dukan irin wannan motocin a Zabira, duk da kowa na dukan kalar nasa arzikin. Shine da kansa yake tuƙa motar. Ummi ta buɗe baya, Amatan ta shiga a hankali yana kallon su ta mirror kafin Anti Salamatu ta shiga. Ummi ta ce su je, za ta je ta shirya, za ta zo daga baya. Jan motar ya suka wuce yana tuƙin hankalinsa kamar wanda ya ɗauko mai naƙuda. Ko da suka isa, Dr. Fatima ta shirya komai, nan take aka karɓe ta aka nufi labor room da ita don a can za su duba ta su yi mata scanning. Anti Salamatu ana shiga da Amatan ta ɗaga waya ta kira su kawu ta faɗa musu, tana kashewa sai ga kiran Iyami cewa ga ta nan zuwa. Tashin farko suna gama dube-dubensu suka gano ruwan da ke riƙe da bebin saura kaɗan su gama tsiyayewa, gashi lokaci bai ba, don ko kaɗan bata fara buɗewar haihuwa ba. Suna saka ran sai CS, gashi kuma lokacin bai yi ba da saura, don haka mun yanke za mu riƙe ta a nan muna kulawa da lafiyarsu har zuwa nan da sati 2 ta shiga 35 to 36.
Sai a yi aikin, sai dai gaskiya babyn zai zo da ƙwari. Muna fatan ya zamto rashin ƙwarin kawai, saboda irin hakan babies ɗin yawanci na zuwa da matsaloli. Dr. Fatima ce take faɗa wa Mahmud Zabira hakan cikin ofis ɗinta bayan ta baro Amatan gurin nurses suna shifting ɗinta zuwa ɗakin da za su ajiye ta. Zan yi tafiya nan da 5 days, but insha Allah I will be back before time ɗin ya cika, just to do the best you can a tare matsalar. Kar ka damu, Dr. Zabira, insha Allah zaka dawo ka samu both the mother and the baby lafiya. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci. Ku dinga danna mana subscribe da ƙararrawa. Na gode.